Dan ɓata lokaci, mu je to.
Amin wa alaikum assalam. Mu je ina?
Shan ice cream ɗin mana.
Ban gane mu tafi shan ice cream ba, haka muka da ke?
To ba kana ganin na ce ka zo da Allah ina son magana da kai. Ice cream nake son sha, ko baka karanta ba ne?
Eh, na karanta. To bari in gaya miki wani abu. Wallahi yau kin gani na status ɗin Opay ɗina na sanya a WhatsApp. Abokina ya taimaka ya ban ₦2,000, kin ganta da na sha mai na zo ƙofar gidanku, amma kina gaya min mu tafi shan ice cream.
Ni gaskiya wallahi ba zai yiwu ba. Ta ya za a ce kana da mota kuma ka ce wai baka da kuɗi da za ka yi shan ice cream? Tun safe fa sai dai dinga taɓa abu sama sama saboda na san za ka je ka siya min ice cream da pizza da burger da shawarma.
Iye? To mota kuɗi ce? Kin gani nan wallahi yunwa ma nake ji. In za ki shiga cikin gidanku, abincin da kuka rage ki ɗebo don girman Allah ki bani in ci. Wallahi ni taimaka min zaki.
To wallahi ni bari ka ji, wannan zama ba za ta yi ba, na rantsi da Allah ba. Ka daina zubin matan manya ba ne, zubin masu kuɗi. Amma ta ya za a yi zauna ina rayuwa da matsiyaci?
To aje a nemi masu kuɗi. Kina cikin wannan gidan naki? Gida kamar biskit da an yi ruwa ma za ki ga damuna ta gurgura gidanku, kina gaya min wai matan manya. To ki nemi masu kuɗi. Je ki ki nemi masu kuɗin.
Aikin banza.
Eh, je ki, je ki.
Kawai, matsiyaci.
Na ji ko me zaki ci, je ki nemi mai kuɗi.
Ni gaskiya ni da kai yanzu abin da ya kamace mu kawai mu yi shine yanzu ka je ka nemo wasu malaman su ɗora mana aure. Idan iyayenmu suka zo suka sani daga baya, kawai ka ce musu.
Sai in bijirewa magana iyayena kawai in je in yi aure.
Ok, ni da nake bijire ma maganar iyayena kuma fa so nawa nan maman mu za ta ƙwace waya na, da na ji karar mashin ɗinka zan fita ta window na duro, wani zubin na ji ciwo ne komai na tafi, mu tafi can mu yi kwana 3, kwana 4 ba mu dawo, wani zubin har wata muna. Idan na dawo aka min magana sai in ce aljanu na da suka fitar da ni, ba ni na fita da kaina ba.
Eh, ana haka.
To amma kuma shine kai ba za ka iya bijira musu ka je ka nemo mana malamai mu yi aure ba? Lallai namiji ba dan goyo bane.
Cewa aka yi biru aba a ku girmama iyayenku.
Okay.
Biru kuma aba na akun kuma iyayenku za su girmama ku.
Eh, lallai ni ne ka sa nake bijire ma iyayena lokacin baka san cewa ba za ka iya bijire wa iyayenka ba ko?
To yanzu dai ki dinga bin magana iyayenki gaskiya saboda ni ba zan iya bijirewa iyaye.
Inna ilaihi raji'un, inna lillahi. Gaskiya namiji ba dan goyo bane. Ka koya min karatun da ba wanda ya taba koya min shi a rayuwa. Ni yanzu ni yau kake gaya mawa cewa in na ga dama in bi magana iyayena, in ba ga dama ba in bi magana iyaye.
A'a, cewa nake bi magana iyayenki saboda magana iyaye tana da amfani.
Nan ranar nan last zuwan da kai muka gudu muka wata 2 ba mu dawo garin nan ba, ce mun kai ba abin da zai faru. Sai dai tirela ta bi kanka.
Eh, yanzu na gane kuskure na.
Sai dai tirela ta bi kanka.
Na gane kuskure na yanzu. Ki yi haƙuri kin ji.
Taɓi.
Ba zan taɓa manta da ke ba a rayuwata
Eh, dama ta ina zaka manta da ni? Ta ina zaka manta da ni tunda ka yaudare ni ka ci amana.